Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare ne a cikin wannan shata mai suna Kajiji TV. Darasin mu a yau zai nuna mana yadda za mu canza lambar alert ɗinmu a ATM machine ba tare da mun shiga banki mun cika form ba. So da mutanen mu ba san yadda za su yi su canza lambar alert ɗin su ba a ATM machine. Don haka shine nace bari in yi ƙoƙari ne muku wannan bidiyo domin ganin yadda za ka canza lambar alert ɗinka ba tare da ka shiga banki ba. Misali, an sace ma waya ko kuma an ɗauke ma kati. Irin during weekend yana da kyau idan sai ka yi ƙoƙari ka tai banki ka shiga ATM machine ɗinka ta GT domin canza lambar alert ɗin da ake ganin alert a wannan account naka. Saboda me? Domin guje ma cire kuɗi ta hanyar kati ko kuma dai makamantan hakan ga. Don haka yana da kyau ku biyo ni a cikin wannan channel namu domin ganin yadda za ka canza wato wannan lambar taka ta alert ta GT Bank wato in ATM machine ba tare da ka wahala shiga banki ka cika form ba. Mun gode da kallon wannan channel tamu mai suna Kajiji TV. Kada ku mance ku danna mana subscribing akan wannan channel namu mai suna Kajiji Top TV. Mun gode da kulawarku, naku Nuhu Shehu.
So da yawa muna samun matsalolin ɓacewar waya ko kuma sacewar waya. Muna buƙatar dai mu canza alert number ɗinmu, amma idan aka yi sa'a da ran weekend ne ba za mu iya yi ba, saboda ko da yaushe tunaninmu nuna mana yake yi sai cikin banki muke iya canza wannan number alert. To shi ne dalilin da ya sa nace bari zan yi muku bayani yadda za ku canza lambar alert ɗinku na account ɗinku na GT ba tare da kun shiga banki ba, wato da ATM machine ɗin GT Bank. A taƙaice dai da zarar ka zo da ATM za ka ga ta kamar haka. Ga wurin sa katin ATM nan, sai ka sa katin ka ta ATM misali. Misali ga nan zan saka ta ATM. Misali ga shi nan zan saka ta ATM a daidai wannan lokacin nasa. Ga nan na saka ta ATM misali, shi nan dai tana shiga. Sai ka jira ta ta ƙara searching tantance katin ta ƙwarai ce ko ta ba ta ƙwarai ba ce. To a wannan lokaci dai ga ta nan muna "Select your reference language". Wato ka zaɓi yaren da kake son ka yi amfani da shi wurin wannan hidimar. Idan muka duba ɓangaren mu na hauni za mu ga sun sa mana Pidgin da Yoruba. Sannan wani ɓangare kuma English, Hausa da kuma sai dai mu zaɓi English. Misali ka zaɓi English, kana zaɓa za a ce maka "Please enter your PIN", wato ka sa PIN ɗinka na ATM kamar yadda zan sa a daidai wannan lokaci. To ga shi nan na sa PIN ɗin ATM, ga nan ina sawa PIN ɗin ATM a daidai wannan lokaci. Ka taɓa process kamar yadda kuka gani haka na process. Ka danna process za ta kai ka mataki na gaba. Wato mataki na gaba a taƙaice ga ta ta samu muna "Please wait, your transaction is processing", wato mu ta. A daidai lokaci ga ta nuna muna "Will you like to withdraw 15,000 naira on this ATM?" Wato abin da suka nufi a nan shine wai ina son na cire 15,000 in yi withdrawing. To a taƙaice dai wannan ba shine ke gabana ba. Abin da na taho yi shine ina son na canza lambar alert ɗin da nake gani da account ɗina na GT a daidai wannan lokaci. To a daidai wannan lokaci ga ta ba mu zaɓi guda uku: yes, withdraw other amount, sannan perform transaction. To a daidai wannan lokaci sai mu zaɓi perform other transaction. Misali ga kamar yadda za ku ga na zaɓa. Ga shi nan na zaɓa, misali na danna perform other transaction, za ta kai ka mataki na gaba. Mataki na gaba za ta ce maka "Please wait", wato ka jira ta domin ta sake tantancewa domin ta kai ka wannan mataki na gaba. Mataki na gaba idan muka diba ta rubuto muna "What will you like to do?" Misali a nan ɓangaren na hauni ta rubuta muna select change PIN, fund transfer, buy airtime, more service. Idan muka diba ɓangaren na dama za mu ga withdraw cash, check balance, apply for loan, sannan pay arena, quick teller. To a ƙarshe a daidai wannan lokaci muna son mu zaɓi wato more service a daidai wannan lokaci. Gashi nan zan zaɓa a daidai wannan lokaci. Gashi na zaɓa, gashi nan zan zaɓa more service a daidai wannan lokaci ba tare da daɗewa. Gashi nan na zaɓa more service na fi shi. To a wani lokaci za ta kai ka mataki na gaba. Mataki na gaba idan muka diba select transaction. Misali a daidai wannan lokaci za mu diba hannunmu na dama inda ta ba mu zaɓi guda uku: BVN linking, register for SMS alert, sannan back. Sai mu diba wannan gehen namu na hagu za mu ga ta sa mana update phone number, check up card pick up location, sannan log a dispute error.
A taƙaice sai mu zaɓi update phone number. Misali, kamar da za ku ga na zaɓa a daidai wannan lokaci. Ga na zaɓi update phone number a daidai wannan lokaci, na danna shi. Kana danna shi, za ta kai ka mataki na gaba. Mataki na gaba, please enter your new mobile number. Abin da ake nufi a nan shine ka sa sabuwar lambar wayar da kake son ka rinƙa ganin alert da ita. Misali, a daidai wannan lokaci sai ka sa wannan lambar. Misali, ga shi na sa 07060561308. A daidai wannan lokaci sai in danna process. Bayan na kammala sa wannan lamba a daidai wannan lokaci, gashi na danna process. Misali, ta kai ni mataki na gaba. To gashi nan dai ta kai mataki na gaba in ta cewa please enter your PIN. Wato abin da take nufi a nan shine ka sa PIN ɗinka na ATM. Misali, wannan PIN naka na ATM shi za ka saka sa a daidai wannan lokacin, sai ka danna process kamar da zan yi yanzu. Misali, yanzu gashi nan dai ina sa PIN na ATM a daidai wannan lokacin. Gashi nan ina sa PIN na ATM, na danna, sai ka danna process kamar da kuka gashi na danna process a daidai wannan lokacin shi domin ta kai mu mataki na gaba. Bayan ka danna process, sai ka jira ta, wato sai ka jira ta ta kai ka mataki na gaba a daidai wannan lokaci. Ga na danna process a daidai wannan lokaci domin ta kai ni mataki na gaba. Mataki na gaba a daidai wannan lokaci za ta kai ka mataki na gaba inda za ta ce maka in submit your phone number. Wato a taƙaice wannan number da ka sa ka yi submitting ɗinta zuwa gare su domin yin wannan hidimar transaction ɗin da kake buƙatar su yi ma a daidai wannan lokaci. Gashi nan yanzu ta ce submit your phone number domin ta kai mataki na gaba. Sannan tana searching akan number ka. To mataki na gaba dai gashi ta nuna mana please confirm the details of your transaction. Customer number 07060561308. Wato abin da suka nuna shine ka tantance lambar da ka sa akan cewa ita ce ko ba ita ba ce. Idan ita ce, sai ka danna process, idan ko ba ita ce ba, sai ka danna cancel domin ka dawo baya. To a nan dai yana so mu kula cewa idan za mu sa lamba, mu tsaya mu fitar da hankalin mu ganin cewa mun sa lambar mu wato ta ƙwarai. Kada mu kuskure mu sa wata lamba da ba tamu ba. Yin haka nan zai sa ka yi sa'a ka sa lambar wani wanda baka san shi ba, kuma azzalumi na, sai ya rinƙa cire ma kuɗi ta hanyar kati domin ya zalunce ka. Don haka yana da kyau a daidai wannan lokaci mu tsaya mu sa lambar mu ta ƙwarai wadda muke amfani da ita. Kada mu yi tsaya mu yi mistake. Idan ka tabbatar da cewa wannan lamba ita ce, sai ka process kamar da za ku ga zan danna a daidai wannan lokaci. Gashi na danna process akan na aminta cewa wannan lamba ita nake so yanzu a maida min alert ɗina a madadin tsohon lamba ta. Misali, gashi na danna process. Kana danna process, yanzu za ta kai ka mataki na gaba a daidai wannan lokaci. Ta ce submit your phone number again. Misali, ta baka zaɓin cewa ka confirming number ka ita ce ko ba ita ba, ka confirming cewa ita ce, kuma yanzu ka tura ma saƙo cewa lallai ita ce, shikenan. Ga sunan sun ce suna wayarka, sai ka ɗan jira, please wait. A daidai wannan lokacin sai ka jira su domin su ƙara tantancewa, ko in ce domin su yi ma wannan ayyukan da ake buƙata a yi ma a wannan lokaci domin ta kai ka mataki na gaba. Mataki na gaba, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gani ta nuna mana transaction completed. Wato abin da suke nufi kenan, ka riga ka kammala wannan hidima ta maida sabon lambar ka a matsayin alert da ake receiving da wannan GT Bank account naka. Sannan idan muka diba ƙasa, za mu ga ta rubuta mana data was successfully submitted. Wato duk abin da ka yi na sa wannan ƙoƙarin canza wannan lambar, an riga ka ba suwa kuma an ansa. Sannan ga sunan ta samu na updating will apply within 24 hours. A taƙaice suna nuna cewa za ka iya ganin alert, ko in ce za ka amfani da wannan tsohon lamba taka, za ta fara aiki matsayin ganin alert, ko kuma in ce akan wannan account naka cikin awa 24. Wato awa 24, idan muka ce awa 24, daga wannan lokacin zuwa gobe irin wannan lokacin. Wato kowane lokaci za ka wannan tsohon sabon lamba taka za ta iya fara aiki. To misali, gashi nan ta nuna ƙasa you would like to activate SMS alert. Wato abin da suka nuna nan shine wai shin kana son wannan lambar taka a rinƙa yi ma alert da ita, ko kuma shin ka ne a matsayin register in account ɗinka? In ka aminta haka nan, sai ka danna yes, idan kuma baka aminta ba, sai ka danna no. Idan ka danna no, to lambar tana kan Account ɗinka, amma ba za a yi maka alert da ita ba. Idan kuma ka danna yes, lambar tana kan account ɗinka, kuma duk wani kuɗi da aka tura ma da kuma ka tura, za a rinƙa turo maka alert akan wannan lambar. To a daidai wannan lokacin ni kuma ina son dai a rinƙa yi min alert, kamar da kuka ga zan nuna yes a matsayin zaɓi. Misali, gashi na nuna yes a matsayin zaɓi na, gashi na nuna yes a matsayin zaɓi na, sai ta kai mataki na gaba. To a daidai wannan lokacin sai ka jira ta kai mataki na gaba, ga ta "Activated SMS alert, please wait", wato tana nan tana maka activating ɗin cewa za a rinƙa yi maka alert da wani tsohon layi naka. Kada ku manta dai ku taimaka ku danna mana subscribe akan wannan channel ɗin mai suna Crypto TV domin samun al'amuran da za su wayar da ku akan harkar banki ba tare da kun sha wata wahala ba. Mun gode. To a daidai wannan lokaci idan ta kammala, za ta hidima katin ka, sai ka ɗauka kamar yadda za ku gani a daidai wannan lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Gashi nan ta kammala wannan activating na SMS alert, ta hidima katin ka a matsayin ka kammala hidimarka na wannan abubuwan. Daga wani lokaci shikenan sai ka ci gaba da amfani da wannan sabon layi a matsayin lambar da za ka rinƙa ganin alert da kuma lambar da ka yi rijista a kanta. Misali, gashi daidai wani lokaci shikenan, transaction completed, shikenan da komai ya zan lahiya lau. Allah ya taimake mu. Na gode sosai, daga naku Nuhu Shehu Kajiji. Na gode.